Wani bawan Allah ne magini, ya yi shekara da shekaru yana halin wannan gini nasa. Kun san yanayi na tsufa. Dole idan mutum ya girma yana buƙatar hutawa. So a lokacin sai ya rubuta ritaya, sai ya ce yana so ya kai ma ubangidansa nan, ya ce masa yana so ya huta da wannan aikin saboda ya girma, shekaru sun ja, zai koma ya huta. Buɗan bakin wannan mai gida nasa sai ce masa, "Eh, na ji, na amsa, amma kuma da sharaɗi ƙwaya ɗaya. Wannan sharaɗin shine ka je ka gina min gida na ƙarshe. Wannan ginin shine na ƙarshe da za ka yi kafin ka koma gida." Bai ƙi ba, sai ya amsa ya ce to. Da ya je, maimakon ya yi tsaya ya yi shi tsakani da Allah, ya yi shi yadda ya saba gininsa, ya yi shi yadda ya saba aikinsa, a'a, sai ya yi shi je kana yi ka yi shi ko yaya. Bai tsaya ya yi tantance a ginin ba, bai tsaya ya yi ta yadda ya kamata ba. Saboda me? Saboda saurin da yake yi ya je ya huta. Lokacin da ya zo ya ce wa gidan nan nasa ya kammala, sai ya ce masa, "To, masha Allah, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wannan gidan rabanka ne, taka ce. Wannan shine sakamakon me tsawon ayyukan da muka yi da kai, shekarun da muka yi da kai muna ayyuki." Sai wannan bawan Allah ya ji haushin kansa, ya ce da ya san wannan gidan tasa ce, ya ce da ya tsaya ya yi wannan aikin da dukka da tabbatarwa, ya tsaya ya yi ta yadda ya kamata, ya tsaya ya ajiye ta yadda ya kamata. To haka muke da ibadunmu. Duk lokacin da za mu yi ibada, ba wai muna yin ibada wa Allah subhanahu wataala ba ne. Wannan ibadan muna yin ta ne wa kanmu, saboda Allah subhanahu wataala ganiyun ne, baya buƙatan wannan. In kayi ma, kayi wa kanka ne. Duk lokacin da ka tsaya yin sallah, ka tuna cewa Allah yana kallon ka. Duk lokacin da za ka yi ibada, ka karkaɗa zuciyanka daga duniya da abin da yake cikinta. Domin me? Duk abin da ka same shi a duniya zai ƙare. Abin duniya fararre ne, ƙararre ne. Mu ji tsoron Allah, mu tsaye da ibadanmu, mu tsaye da sallah, mu yi sallah akan lokaci.